الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addinin daga Allah Subhanahu wa Ta'ala yake. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci addini ne wanda ya zo domin ya tabbatar da maslahohin bayi, ya kuma tunkuɗe musu dukkan abin da zai cutar da su. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana daga cikin abubuwan da za su nuna mana rahama da kuma sauƙi waɗanda suke cikin addinin Musulunci. A darasin da suka gabata mun yi bayani akan abubuwa da yawa waɗanda suke da alaƙa da maƙasidin shari'a, inda a darasin da suka gabata muka yi bayani akan manufofin da suka sa Allah ya shar'anta alƙalanci da manufofin da suka sanya Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ƙara aure da abubuwa da yawa. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi wani darasi mai mahimmancin gaske, wato al-maqasidul asliya da kuma al-maqasidut tabi'a. Sheikh Nuruddin Al-Khadimi, ɗaya daga cikin malaman maqasid na wannan zamanin, wanda yake mutumin Tunis ne, a cikin littafinsa na Ilmul Maqasid ash-Shar'iyya yana cewa tanqasimul maqasid ash-shar'iyya min haythu al-asliyyah wal ibtida' wa min haythu at-tabi'iyya wat tatmim ila al-maqasid al-asliya wal maqasid at-tabi'iyya. Ma'ana maqasid al-asliya ɓangare ne, maqasid tabi'a shi ma wani ɓangare ne. Ma'ana idan ana so a raba maqasid shari'a zuwa gida biyu ta fuskar asala da kuma tabi'iyya, ana iya raba su tsakanin maqasidul asliya da kuma maqasidu at-tabi'iyya ko kuma at-tabi'a. Me ake nufi da al-maqasidul asliya? Me kuma ake nufi da al-maqasidut tabi'a? Al-maqasidul asliya hiya al-maqasidul lati qasada ash-shari'u. Al-maqasidul asliya hiya al-maqasidul lati qasadaha ash-shari'u aslan wa ibtida'an wa asasan. Abin da ake nufi da al-maqasidul asliya su ne manufofin shari'a waɗanda tun da farkon shar'anta abu Allah Maɗaukakin Sarki ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin waɗannan abubuwa. Su kuma al-maqasidut tabi'a, abin da ake nufi da su shine al-maqasid wal hikam allati qasadaha ash-shari'u taba'an wa takmilatan wa tatmiman lil maqasid al-asliya. Ma'ana al-maqasid al-asliya su ne manufofin shari'a waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya su asali a abubuwan da ya yi nufin shar'antawa. Maqasidut tabi'a su kuma su ne manufofin shari'a waɗanda shari'a ta yi nufin su domin su taimaka ko kuma su ƙarfafa almaqasidul asliya, amma ba zaman kansu suke yi ba. Idan muka yi bayanin al'amuran ta hanyar misalai, insha Allahu ta'ala za a fahimci abin yadda ya kamata. Tayyib, abu na farko da za mu fara da shi shine al-maqasidul asliya, wato manufofin shari'a na asali. Kowanne hukunci yana da al-maqasidul asliya, yana da maqasidul tabi'a, ma'ana manufofin shari'a waɗanda su shari'a ta fara nufi wajen shar'anta wannan abin. Al-maqasidul tabi'a kuma su ne abubuwan da ba su aka yi nufi ba, amma dai suna ƙarfafa al-maqasidul asliya. Idan muka ɗauki aure, al-maqsadul asli na aure Shine at-tanasul wa imarul kaun. Ma'ana babban manufar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure shine samun haihuwa da kuma ci gaban duniya. Amma al-maqsadu tabi, ma'ana manufa wacce ba ita ce ta asali ba, wacce take bin manufar asali da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi a aure, shine jin daɗi da mace. Jin daɗi da mace, ma'ana yanzu jin daɗi da mutum yake yi da mace da kuma sha'awar da yake biya ba ita ce manufa ta asali wacce ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure ba. Allah ya shar'anta aure ne domin a hayayyafa. Al-maqsadul asli li talabil ilm, babban manufar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta neman ilimi shine at-ta'abbudu wat ta'a wal bayanu wat ta'lim wat tabligh, shine bautawa Allah da biyayya gare shi da kuma koyan ilimin da kuma koyar da shi. Amma manufar ilimi wacce take ba ita ce ta asali ba, kuma wasu mutanen don haka suke nema, shine tahsilu sharafil ilmi, ma'ana mutum ya zama cewa ya samu ɗaukaka ta ilimi. Wa nufuzul qawl, ya zama duk inda ya magana za a ji. Wa jalabul ihtirami wal manaqibil hamida wal ma'athir hasana, ya zama ya samu girma ya kuma samu yabo da kuma abubuwa da yawa waɗanda suke masu kyau. Al-maqsadul asli lissala shine ibadatullah wa ifraduhu bil khudu'i wa dhikri wal imtithal. Babban dalilin da yasa aka shar'anta sallah shine me? Shine ambatan Allah da kuma kaɗaita shi wajen ƙasƙantar da kai da kuma ambato. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, wa aqimis salata li dhikri, ma'ana ka tsayar da sallah saboda ambatona. Wannan sai yake nuna cewa babban dalilin da yasa aka shar'anta sallah shine ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai maqasidut tabi'a, ma'ana manufa wacce take bi. Akwai manufa wacce take bi wacce ta hanyar ta ne aka shar'anta sallah, shine annahyu anil fasha'i wal munkar. Kaga sallah tana hana alfasha, tana kuma hana munkari, amma wannan hana alfasha da kuma munkari ba shine maksad na asali wanda ya sa aka shar'anta sallar ba. Hakanan daga cikin maqasidus sala at-tabi'a akwai husulut tahara, ma'ana mutum ya zama yana tsarki. Akwai satrul aura, mutum ya zama al'aurarsa a suturce take. Akwai istiqbalul qibla, fuskanta alqibla. Akwai ilanul adhan, ma'ana a faɗi kiran sallah da sauransu, da kuma bayyanar da alamomi na addinin Musulunci. Don haka a nan gurin za mu fahimci cewa kowanne abu yana da maksadul asli da kuma maƙasidul tabi'a. Fa'idar sanin maƙasidul asliya, ma'ana manufa ta asali wacce ta sa aka yi abu, da kuma manufa wacce take ba ta tsayawa da kanta, tana cin albarkacin ta farkon ne, shine duk lokacin da suka ci karo da juna to za a gabatar da almaksadul asli. Yanzu babban manufar da take sawa a je makaranta shine domin a samu ilimi. Akwai kuma manufa wacce take binta, shine a samu shahada. Kaga a matsayinka na ɗalibi, babban abin da ya fi dacewa ka dage a kai shine ka samu ilimi, amma ba ka samu result ba. Saboda haka fahimtar bambanci tsakanin almaqasidul asliya da kuma almaqasidul tabi'a yana da mahimmancin gaske, saboda shine zai taimaka maka duk lokacin da ka ga almaqasidul asliya sun ci karo da almaqasidul tabi'a, to za ka gabatar da almaqasid ne attabi'a, za ka gabatar da almaqasid attabi'a, za ka gabatar da almaqasid attabi'a. Yana da kyau lallai mu fahimci waɗannan abubuwan yadda ya kamata. Shatibi, Allah ya ƙara masa rahama, Wanda kusan duk lokacin da aka faɗi ilimin maƙasid, to babu wanda za a fara yin magana a kansa illa Shatibi, saboda Shatibi shine mutum na farko wanda ya ba wa ilimin maƙasid gudunmawar da ba a sami irinsa ba. Akwai waɗanda suka ba wa maƙasid gudunmawa irin su Imamul Ghazali, irin su Imamul Haramain, da irin su Qarafi, da irin su Razi. Amma dai ta'asilin ilimin maƙasid shari'a a yadda yake ɗinnan, to babu wani wanda ya ba shi gudunmawa mai tsoka kamar Imamu Ash-Shatibi Ibrahim bin Musa Al-Lakhmi. Bari mu fara bayani akan guraren da al-maqasidul asliya suka haɗu da maqasidul tabi'a da kuma inda suka bambanta. Daga nan kuma sai mu zo mu sake yin ƙarin bayani a kansu su dukan don mu fahimce su yadda ya kamata. Saboda haka al-maqasidul asliya, kan mu manta, su ne manufofin shari'a wanda su ne asalin da suka sa aka shar'anta wannan abun. Al-maqasidut tabi'a su ne manufofin shari'a waɗanda suke ƙarfafawa al-maqasidul asliya ƙarfi. Sheikh Nuruddin al-Khadimi yake cewa al-maqasidul asliya wa tabi'a kilahuma min qabil al-maqasid ash-shar'iyya allati qasadaha ash-shari'u fi ahkamihi wa hadihi, wa hiya kulluha tushakkilu jawhar al-maqasid wa haqiqatiha wa tufdi ila tahqiqi as-salahi wan naf'i wal khairi fi dunya wal akhirah lil fardi wal mujtama wal umma wa kaffati al-insaniyya wa sa'iri al-makhluqat. Al-maqasid al-asliya su ne waɗanda shari'a ta nufata tun farko lokacin da za ta shar'anta shari'a. Sai dai su ma almaƙasidu tabi'a shari'a ta nuface su, amma ta nuface su ne ba a karan kansu ba, illa domin su ƙarfafa manufofin shari'a na asali. Saboda haka inda suke haɗuwa tsakanin maƙasidul asliya da kuma almaƙasidul tabi'a shine dukkansu gaba ɗaya shari'a ta nufance su a lokacin da za ta shar'anta hukunci wanda yake da alaƙa da su. Guri na biyu inda suke haɗuwa shine al-maqasidul asliya wattabi'a kilahuma thabitun bil adilla shar'iyya al-mu'tabara. Da al-maqasidul asliya da kuma al-maqasidut tabi'a dukkansu sun tabbata da dalilai na shari'a waɗanda aka yadda da su. Yanzu misali, babban manufar da ta sa aka shar'anta sallah shine ambatan Allah. Wannan shine dalilin da ya sa yawan ambatan Allah ya samu a cikin sallah. Kaga idan kai ruku'u zaka ce subhana rabbiyal azim, idan kai sujjada zaka ce subhana rabbiyal a'la. In zaka taso daga kowanne aiki a sallah sai ka ce Allahu akbar, in ban da guri ɗaya inda zaka ce sami Allahu liman hamidahu. Saboda haka almaqasidul asliya da maqasidul tabi'a dukkansu sun tabbata da dalilai na shari'a. Kaga ambatan Allah shine babban dalilin da yasa aka shar'anta sallah. Akwai kuma almaqasidut tabi'a irin su hana alfasha da munkari. Kaga wannan yana daga cikin almaqasidut tabi'a, kuma ya tabbata a cikin shari'a ba don wani abu ba, saboda Allah maɗaukakin sarki yana cewa cikin Suratul Ankabut: inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Mana sallah tana hana alfasha, tana kuma hana munkari. Wala zikirullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Hakanan yanzu idan ka ɗauki misali, idan ka ɗauki muhabarat, kaga mutane suna zuwa lakcoci jami'a domin shahada, domin kuma samun ilimi, kuma dukkansu guda biyun jami'ar ta tabbatar da su. Yana daga cikin inda almaqasidul asliya suka bambanta da almaqasidul tabi'a shine almaqasidul asliya hiya al-aslu wal asas.
والثابتة ابتداء وأولا، والمقاصد التابعة وكما يدل عليها اسمها ثابتة بالتبع وخادمة ومكملة للمقاصد الأصلية. Su almaqasidul asliya an nuface su tun da farko, su kuma almaqasidul tabi'a ba sa zaman kansu. Yana daga cikin bambanci tsakanin almaqasidul asliya da kuma almaqasidul tabi'a shine almaqasidul asliya laysa fiha huzuzun lil mukallafi kulliyan aw ghaliban, بخلاف المقاصد التابعة ففيها ما لا يحصى من الحظوظ والمنافع التي يهواها الإنسان ويريدها وتتماشى مع شهوته ورغبته. وليس معنى خلو المقاصد الأصلية من الحظوظ انتفاء الصلاة والنفع فيها، وإنما يعني فقط أن المكلف قد لا يقصدها ولا يفعلها لأنها جارية على غير هواه وشهواته، بل يلزم بقصدها وفعلها أحب أم كرها. Daga cikin bambance-bambance tsakanin almaqasidul asliya da kuma almaqasidul tabi'a shine su almaqasid al-asliya za ka samu mukallafi wanda aka ɗora wa shari'a ba shi da wani rabo a ciki na duniya. Kamar yanzu misali sallah da mutum zai tashi ya yi, ba wani rabo da zai samu na duniya akan wannan sallar. Amma yanzu misali kaga idan ka kalli almaksadu tabe na aure, wato biyan buƙata, kaga wanda yake an ɗora masa shari'a zai amfana da wannan almaksad ɗin attabe, zai iya amfana da wannan almaksadu tabe ɗin. Kaga yanzu in mutum ya biya buƙata da matarsa, za a samu ɗa wanda shine maksadul asli, kuma sannan zai samu sauƙin sha'awa wanda biyan sha'awa shine almaksadu attabe. Malam yake cewa misalu zalika azziwaj, fa innal mukallafa yaqsiduhu lima fi fi'lihi min musayarati hawahu wa jalbi manafi'iha min istimta'in wa unsin wa sakanin wa mahabba, wa in lam yaqsud bil asas al isham fi imar al kawn wa baqa'i al asl wa ghairi dhalika mimma la yusayiru hawahu wa la yulahadh lahu Kabiru atharin fil intifa'i bil huzuzi wal ladha'iz. Saboda haka yanzu idan ka kalli aure, kaga mutane da yawa sukan yi aure ne saboda almaqasidu tabi'a, ma'ana saboda ya biya sha'awar shi, kuma garin neman maqasidu tabi'a din sai kaga an samu almaqasid al-asliya waɗanda su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya nufata a aure, wato samun zuriya waɗanda za su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin bambanci tsakanin almaqasidul asliya da kuma almaqasidul tabi'a shine mura'atul maqasidul asliya aqrabu ila al-ikhlas wa a'maqu fil inqiyad wa atammu fil qusudil khalisa wan niyyat as-sadiqa, بخلاف مراعاة المقاصد التابعة التي قد تشوبها شائبة الجري وراء الشهوات العابرة والحظوظ العاجلة، الأمر الذي قد يخشى معه من حصول الشبهات في أداء واجب التكليف ومن حصول العواقب الوخيمة والمآلات السيئة بانتهاء التكليف إلى ما يخالف مراد الشارع ويجلب الخسران والهلاك والعياذ بالله. Malam yake cewa yana daga cikin bambanci tsakanin almaqasidul asliya da kuma almaqasidul tabi'a shine almaqasidul asliya sun fi kusa da ikhlasi, amma almaqasidul tabi'a za su iya jawowa mutum ya zama bai sami ikhlasi cikakke ba. Yanzu idan mutum ya yi aure kawai don sha'awa, kaga ba zai samu cikakken lada ba, saɓanin idan ya aure domin samun zurriya da kuma biyan buƙata, sai ya zama ya samu lada cikakke saboda ya tabbatar da almaqasidul asliya da kuma almaqasid attabi'a. Yanzu ana neman ilimi domin a sami yardar Allah, wannan shine almaqsadul asli.
Kaga idan mutum ya nemi ilimi domin ya samu shuhura ko kuma domin ya samu daraja a tsakanin mutane, sai ya zama ya yi asara kuma bai samu jin daɗi da ɗaukaka ba yadda ya kamata. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna tare da gidan tibin Wisal Hausa, inda muke yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci wanda saninsu yake taimakawa wajen samun natsuwa a cikin rayuwa da kuma annashuwa a cikin zamantakewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya.